Na farko dai, duk wanda isan ne ya san da ni da Rabi'u siyasar mu ta bambanta. Da mun yi siyasa tare, amma magana ta gaskiya in ta zo, in ta gaskiya ce, ko ta kare ne ka bashi kayansa. Kaga dai 'yan majalisar nan da suke rakaɗi, suke ɓaɓatu, suke surutu, wallahi, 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 Allah ne za su ci zaɓen nan albarkacin Rabi'u ne. In Rabi'u bai tsaye da su ba, da suna nan yanzu suna maula, suna bin tsofaffin 'yan abokansu 'yan majalisa. Kuma da ake cewa Abba ya tsaya da kafafunsa, to Abba gurgu ne? Ai da kafarsa yake tsaye. Amma 'yan APC da 'yan adawar NNPP ko Kwankwasiya da suke faɗan wannan, kuma fa ni gaskiya nake faɗa, ba na Kwankwasiya, kada Allah ya sa in yi ta. Amma sun manta da cewa Tinubu ne yake naɗa gwamna a Legas, ya cire shi in baya son sa, ya naɗa masa kwamishinoni, ya gaya masa abin da zai yi a gwamnati, ya naɗa masa dukkanin jami'an gwamnatinsa. Kuma in bai yi abin da yake so ba, Tinubu ya ce ba zai ba. In ba su san da wannan ba, ka tambaye su ka ce sun san Ambode. Kai dan APC da kake ɓaɓatin cewa Kwankwaso ya kanai ne Abba ya hana shi aiki, to Ambode shirman banza ne, haukan banza ne. Allah ya ara wa Rabi'u lokaci. A yanzu a Kano dai, in za a saka akwati sau 1000 a jefa ƙuri'a, Rabi'u ne zai ci. Haka muke so yan PDP? Ba haka muke so ba. Fatan da muke idawo jam'iyyar PDP don ya kuɓutar da kansa, don APC ta shirya, ta tsara, babu abin da zai hana ta bata karɓi gwamnati ba in dai Rabi'u ya ci gaba da kasance a wannan jam'iyyar ta shiririta. Ni na san da wannan, ina da hujja kwakwara, dalili mai ƙarfi, saboda a duk duniya babu inda za a ce gwamnatin tarayya da bata da ikon ta naɗa sarki yau tana da sarki a Kano. Ni ina son Aminu Ado Bayero, ni ba na son sarkin da Kwankwaso ya naɗa, tsakanina da Allah nake faɗa, ba na tare da shi. Amma dai hakkin gwamnatin Kano ce ta naɗa sarki, da wanda muke so da wanda ba ma so, in ta naɗa sai mu toshe hancin mu mu karɓa. Ba mu san abin da Allah ya ɓoye ba, amma ba na son wanda gwamnatin Kano ta naɗa, tsakani da Allah nake faɗa. Wanda nake so din shi gwamnatin tarayya take so, amma gwamnatin tarayya ba ta da ikon ta naɗa sarki a Kano. Amma ga sarkin gwamnatin tarayya nan a Kano, kuma an tashi taro a Abuja shi ake gayyata. To yanzu Rabi bai hankali ya ce to wannan magana ta fi ƙarfin ƙaramin magana ba. Kuma in sun zo sun karɓi gwamnatin, da facen sun karɓa, a kotu ta farko sun ci nasara, a kotu ta biyu sun ci nasara, sai da aka je kotu ta uku suka ga cewa za a yi uwar watse, sannan suka bar masa gwamnatinsa. Now the point shine, ko me za ka faɗa a kan Rabiu, shi yake da support ɗin talakan Kano. Zai yi crumbling ba mu sani ba, talaka zai dawo daga rakiyarsa ba mu sani ba, tunda gwamnatinsu ba abin da take yi. Tsakani da Allah, gwamnatin Kwankwasiya a Kano babu abin da take yi. Hanyoyi gada sama guda biyu take yi, shine mantra ɗinta. Duk abin da aka yi ce muna gada a Sabuwar Ƙofa, muna gada a Tal'udu da kuɗin ƙananan hukumomi. Mu yanzu a ƙauyenmu a Kura, a garinmu Kura, shekara 10 su ma sun kasa gina mana 5 kilometers. Shekara 10, 5 kilometers suka ce sun fitar da kuɗin an komai. Tun gwamnatin Kwankwaso ina gwamnan aka fitar da kuɗin. Ganduje ya zo shekara 8 ba a yi ba. Yanzu Abba Gida Gida ya zo, har an kai tireloli da suka janye suka shiga. Alma'ana shine babu abin da zaka je ƙauyuka na naira miliyan 10 ko 100 ka gani gwamnatin NNPP ta yi a Kano tun da ta ci zaɓe, babu. Amma ɗan Kwankwasiya ba aiki yake so ba, ba ruwan ɗan Kwankwasiya da aiki. Ko kai mai aiki ko kai masa aiki, shi dai ya zaɓe ka, kuma gobe ma an zo shi zai zaɓe ka. Don shi dama gwamnati bata taɓa amfana masa komai ba, ba abin da ya shafi gwamnati da talaka. Ɗan Kano ya gane wannan, don haka dan ma i fusatar da manya-manyan 'yan siyasa da sai i zaɓi wanda ba sa so. To kuma mutane manyan 'yan siyasa ba sa son Kwankwaso, don haka 'yan Kano suke zaɓarsa. So babu abin da Kawu Sumaila, na kira sunan Kawu ne saboda shi ne kwanan nan yake taɓaɓatu. Tun da Kawu yake cin zaɓe a ANPP take kowace gwamnatin ta su Shekaru, wannan jam'iyyar ta su Shekaru, wallahi tallahi da taimakon Takai yake cin zaɓe a ƙaramar hukumar Takai, tunda federal constituency ce Sumaila Takai. Zai faɗi Sumaila izo Takai ici, zai faɗi Sumaila izo Takai ici, a haɗa a ce ya ci zaɓe. Kuma a yanzu wannan karan da aka yi, in banda Kwankwason ya bashi takara, duk jam'iyyar da ya shiga a duniya a Kano ba zai ci zaɓen ba. Kuma in an tafi a haka, APC za su koma. In sun koma APC, in za a zaɓe sau 100, in dai ba murɗiya za su yi ba, ba za su ci ba.
Wannan ita ce reality. Muna son haka mu 'yan PDP? Ba masu. Amma sai ka ƙi faɗan gaskiya. Kamar da na gaya maka fa, inda kuke rikodin haka Allah yake rikodin, sai mun gurfana a gabansa. Saboda haka mutanen da ba su san siyasar Kano ba su kwantar da hankalinsu. Jam'iyyar Kwankwasiya ko NNPP ita take da control ɗin siyasar Kano, kamar inda Tinubu yake da control ɗin siyasar Lagos, ko da yake ya faɗi zaɓe a wannan kara. Amma dai you can compare it comparatively, ka ce dominance ɗin Kwankwaso a Kano haka dominance ɗin Tinubu yake a Lagos. Kuma is good thing for Arewa a ce muna da mutum kamar Kwankwason, muna da mutane kuma masu aƙida irin su Lamiɗan, irin su Makarfi, irin su Bafarawa, irin su Bello Halliru Muhammad, irin su wane ne, waɗanda Arewa can fall back to them politically in ana buƙata. Amma dai a Kano dai, ba da san raina ba, in za a yi zaɓe sau 100, Kwankwasiya za ta ci zaɓe. Saboda haka in Kawu Sumaila yana da hankali, kuma na san yana da shi, in yana da ilimin addini, na san yana da shi, yadda da Allah ne ya ba Rabi'u a ran wannan lokaci, ya zo in yana so ya ci zaɓe ya bi shi. Mu da ba ma so mu ci zaɓe ba mu bi Rabi'u ba. Shi ko zaɓe yake so ya ci Kawu, kuma sai ibi wanda yake sawa da Allah isla da shi a ci zaɓe.